Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 34.
Anti, ina wuni? Lafiya lau momi, yaushe zaki dawo? Gobe. Da gaske? Ta ɗaga kanta kamar tana ganinta. Shi kam idanunsa yana kan Halima wadda ta ɗaure fuska. Shi sai ma ta bashi dariya. Sai da suka yi sallama ya karɓi wayar ya miƙe. Zai tafi, ita ma ta miƙe. Baka sanar da ni da wa momi take waya ba. Ƙanwata ce ‘yar ƙanin baba ƙarami. Idan ma baki san shi ba za ki ji ina ambatan sunansa. Ta dai ji shi ne, amma ta kasa yarda da abin da ya ce. Shi kan bai bi ta kanta ba ya fice. Washe gari sai ga kiran Mamman. Jiya gabansa ya faɗi dan bai taɓa kiransa irin wannan lokacin ba. Da sauri ya ɗaga, sai ya ji shi yana kuka. Ahmad, Allah ya yi wa kawu rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake ta nanatawa kenan. Kai haƙuri Mamman, duk mai rai mamaci ne. Mu ma ita muke jira, gani nan zuwa. A gurguje ya shirya ya fita gurin aiki. Zai je ya sanar da su sai ya wuce daga can. Yana hanya ya kira Aisha. Ya yi sa'a ta ɗaga. Kin ji rasuwar da aka yi? Ta ce a'a. Kawu ne ya rasu. Ita ma salatin ta dinga yi. Zan zo mu wuce ƙauyen yanzu. A'a, ka je kai kaɗai. Me yasa? Ina tsoron gidan mutuwa ne. Daga baya ma je. Haba Aisha, wanda ya mutu ai ya tafi ba zai dawo ba. Wallahi Ahmad ba zan iya zuwa ba. Zan dinga firgita ko na dinga ganin sa. Wallahi ko a maƙotanmu aka yi mutuwa bana shiga gidan. Sai ma ta bashi dariya, to ba damuwa, bari na wuce. Idan na zo sallah sai mu je mu yi masa gaisuwa, ta amsa da to. Yana kashe waya kiran Hajiya na shigowa, ya ɗaga. Ka ji rasuwar da aka yi? Eh, Mamman ya gaya min. To ka biya ka taho da Aisha. Hajiya ta ce ba za ta je ba. Haka ta ce? Ya yi shiru, san baya son a kira ta a yi mata faɗa. Ka je ku taho, zan kira ta yanzu. Ta kashe wayar. Tana zaune ta yi tagumi, bata taɓa zaton mutuwar kawu za ta dame ta ba. Dan san da ya matsa da magana aurenta da Ahmad har addu'a ta dinga yi akan Allah ya sa ya mutu kafin lokacin da aka saka. Duk dan ba ta son auren, amma yanzu sai ta ji babu daɗi. Duk da dai kawun yana da faɗa, sai dai akwai faɗar gaskiya. Ringin ɗin wayarta ta je, ta ga lambar Hajiya, ta ɗauka da sauri, ta san ƙila rasuwar za ta gaya mata. Tana ɗagawa ta ce ga Ahmad nan zai zo. Lalle ki biyo shi ku zo gidan gaisuwan nan, mu ma muna hanya. Dadi ya dawo ne? A'a, bai dawo ba, amma ina zaton shi ma goben zai dawo, don ya ji rasuwar. Sanda ya zo ya same ta cikin shirinta, idansa a kanta, shi kan bai gara da ake cewa ta yi ba, a sanye ta ce, sanda zuwa. Sanninki, ya zauna a gefenta. Ya muka ji da haƙurin rashin kawu? Alhamdulillah. Tashi mu je, na ga anti ma bata nan, sai dai ne mata waya. Ranta bai so ba ta bishi don tana bala'in tsoron gidan mutuwa, musamman sabuwar mutuwa. Gani take yi kamar zai yi fatalwa ya dawo. An gama haɗa shi aka tsaya jiran babban ɗansa, wanda baya nan, amma ya ce ya taho, bai zo ba sai 5:30. Suna yin fakin ana fitowa da gawar, da sauri ta rintse idanunta, idansa a kanta. Gaba ɗaya ta firgice don ta kankame jikinta guri ɗaya, sai kuma ta bashi tausayi. Tabbas ya yarda tana tsoron gawa. Ya buɗe mota ya fito. To fito ki shiga ciki, zan bi su mu kai gawar. Faɗi take an wuce da shi ne? Dan ta ma kasa buɗe idanunta. Ya zagaya ta ɓangaren da take, ya riƙo hannunta, fito ta nan, tunda na ga ta can ɗin suka fito da gawar. Tana buɗe idanunta ta kalli gurin, yana kwance a cikin makara da farin likafani. Tuni ta sa ƙara ta kankame shi. Dan Allah ka mai da ni gida, wallahi ba zan iya shiga gidan nan ba. Gaba ɗaya jikinta ɓari yake yi. Ki yi haƙuri, mu je na raka ki gurin Hajiya. Ta soma kuka wiwi, ni gida zan koma. Wayanda suka ɗauko gawar har sun masa nisa, ta kankame shi, ya rasa yadda zai yi. Dole ya fito wani yaro ya ce ya je ya kira masa Hajiya. Sai ga ta ta fito, gani yadda Aishan ta yi ya bata mamaki, dan ta san idan ta ga gawa har su ma take yi, ta ƙaraso gurin, taho nan. Tana ganin Hajiya ta saki Ahmad ta riƙo hannunta. Hajiya, ba zan shiga gidan ba. Ba komai Aisha, kina gani fa an fita da gawar. Mu je, ina tare da ke, babu abin da zai same ki. Sai da Ahmad ya ga ta shiga gidan, sannan ya bi bayan su da gudu don har sun masa nisa. Sai da suka dawo daga kai kawu, sannan ya samu ganin Mamman. Suka keɓe yana ba shi haƙuri saboda ya lura mutuwar ta firgita shi. Yana magana idanunsa na fidda ƙwalla. Bai yi mamaki ba, don ya lura a duk cikin ‘ya'yansa ya fi kusanci da shi. Komai kaji ya ce Mamman. Shi ma ji ya zuciyar shi ta fara karyewa. Haba Mamman, ka gode wa Allah mana. Duba ka gani sai yanzu ka rasa mahaifi, kuma kana da mahaifiya. Ni duka ma ban da su a lokacin da nake tsananin buƙatar su. Kai ko yanzu ka girma, babu abin da kawu zai maka, sai dai kai ka yi masa. Kaga sai ka gode wa Allah. Sannan ga mahaifiyarka. Hausawa suka ce uwa mafi uba, ko da kuwa uban sarki ne. Majingini ɗaya ka rasa kana da ɗaya, kaga sai ka gode wa Allah, mu sai mu ce me. Maganganun Ahmad sun shige shi, Sai ya ɗan ji sanyi a ransa, ya kuma ƙara tausayawa Ahmad ɗin, yana ganin yadda yake jin ciwon mutuwar kawu, yana ma da uwa kenan. Ya Ahmad yake ji, shi da ba shi da uwar, sannan ya rasa uban. Ahmad ya ci gaba da faɗin, babu abin da kawu yake buƙata a gurinka sai addu'a. Ita ce kawai gatansa a gurinmu. Ya sa hannu yana goge hawaye. Haka ne Ahmad, Allah ya ji kansa. Ya amsa da amin. Ba daɗe ba aka yi magariba. A nan ƙofar gidan suka yi jam'in sallah saboda ana da yawa. Suna idar da sallah aka fito da abinci. Ahmad na gefe da hankalinsa na kan Aisha. Ya san tana can a takure. Haransa ya ji tausayinta. Abin da ta nuna ɗazu ya rasa menene abin tsoro a gawa. Tunda kusan fa mutumin nan shine dai, ran kawai aka zare. Mamman, mu je ka raka ni na yi wa matan gida gaisuwa. Ya miƙe suka shiga cikin gida. Allah sarki rayuwa. Ahmad yana kallon tsakar gidan, sai ya tana sanda suka zauna da shi akan tabarma yana yi musu faɗa, har ya ɗauko kuɗi yana bashi, rayuwa kenan. Sai da ya shiga duk gurin matan gidan ya yi musu gaisuwa. Yaran gidan ma kowa ya nutsu har da ƙanana. Yanda ya san yaran gidan da ƙiriniya, wannan ya nan wancan ya nan, amma yau kowa ya nutsu. Mota ya koma ya ɗauko kayansa da na Aisha, ɓangaren Mamman ya nufa, ya wanka ya canza kaya. Sannan ya fito ya nufi ɓangaren da suke sauka idan sun zo. A nan ya tadda su Hajiya da Aisha, ya tsugunna ya gaida su. Idanunsa na kan Aisha wadda take zaune dab da Hajiyarta. Duk ta yi wuri-wuri da ita, ya kuma jin tausayinta. Jakar kayanta ya dire a gabanta. Ga kayanki ko da zaki canza kaya. Hajiya ta ce ka je da kayan can masaukinka, can za ta bi ka. Da sauri ta dubi Hajiya. Dan masaukin nashi ya fi kusa da ɗakin kawu. Ji take yi kamar ta ɗora hannu aka ta yi ihu. Ahmad ya ce Hajiya da kin bata a nan sai ta fi sakewa a cikin ku. Hajiya Rabi ta ce a'a Ahmad, kana ganin toilet a ɗaki sai da aka raka ta, wai ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba. Ta kalli Hajiya Amina. Tsoron gawa Aisha ta yi yawa. Anya ba wani abu? Wallahi ni ma dai ba na ce ba, amma tun tana ƙarama haka take. Lokacin rasuwar ƙanwar mahaifiyarmu tana ganin gawar ta yanke jiki ta faɗi. Ranar ba wanda ya rantsa. Ba na jin har yau ta ƙara komawa gidan. Dama muddin ta ga gawa wallahi kwana ake yi a kanta. Dan sai ta ce tana ta ganin ta a kusa da ita. Kuma kin san abin haushin ma ko bata san gawar ba fa. Akwai ran da muka je da ita asibiti, ta ga wani ya rasu an ɗauko gawansa, ‘yan uwansa na ta kuka. Haka ita ma ta kankame ni tana ta kuka. Ban gama abin da zan yi ba muka fito muka baro asibitin. Da daddare kasa rantsawa ta yi. Dan ma dadinta yana nan rana sai ɗakinsa ta kwana. Tsoron gawa Aisha yana damuna. Antasiya ta ce za ta daina ne. Wani haka yake da tsoron gawa, amma daga baya sai ya daina. Ni ma da ina tsoronta, sai dai ba kamar na Aishan ba gaskiya, dan nata yayi yawa. Ahmad, je ka da kayan. Idan kun yi sallar isha'i sai ka zo ku je masaukinka. Idanunsa akan ta duk ta ƙara cewa Hajiyan. Dan Allah Hajiya ki bar ni kusa da ke. Ke, ba na son sakarci. Kawu dai ya riga ya mutu, kuma kina kallo aka fita da gawarsa. Shin kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ahmad zai ƙara magana ta ce je ka Ahmad, kada ka biye wa shirmanta. Dole ya miƙe ya fice da kayanta. Ɗakin da Mamman ya bashi ya koma, ya ƙura katifar ido. Ba za ta ɗauke su ba. Dama ba ta fita kwanciyar mutum ɗaya ba. To amma ya ji daɗi, ko ba komai yau zai kwana da Aisha a ɗaki ɗaya. Ya ajiye kayan ya fice. Bayan sun yi sallar isha'i sun ci abinci ya shigo cikin gidan. Bangaren da yake ya nufa. Yana son zuwa su taho da Aisha yana jin kunya. Kawai sai ya ce gashi ya zo tafiya da matarsa, ya kasa zuwa. Mamman ne ya leƙo ɗakin yana faɗin ka je surukarka na kira. Ya san kwanan zancen ya miƙe ya nufi fatsinsu. Yana shiga ta duba Aisha, tashi ku je ku kwanta. Tana kallo suka kunna inji, amma ita ta je ta kwanta a duhu? Ya ta iya, haka ta miƙe jiki a sanyaye, idanunta na fidda ƙwalla. Shi kam duk da yana son kasancewa da ita, amma kuma yana tausaya mata da sun barta ta kwana a cikinsu. Wuce ku je, haka ta fito ta bi bayansa. A tsorace take biye da shi, har suka ƙaraso ɗakin da za su kwanta. Fitilar wayarsa ya kunna ya haska ɗakin, ta zuba wa katifar ido. Shi kam gefe kan sallaya ya zauna, ita ma sai ta ƙarasa kan katifar, ta ɗan ɗosa na mazaunanta. Ta san daren yau ba za ta taɓa yin bacci ba, dan motsi ƙanƙani za ta ji za ta firgita. Ki kwanta mana, kya zauna alhalin dare yayi? Ta marairaice, ni tsoro nake ji. Idanunsa a kanta, to me kike so na yi miki? Ta yi shiru. Application ɗin Alƙur'ani ya buɗe a wayarsa yana karantawa. Tana zaune ta takure guri ɗaya har bacci ya soma ɗaukar ta. Tana jin motsi ta yi sauri ta buɗe idanunta. Wayyo Allah na! Ta faɗa, ya dube ta. Wallahi ba zan iya bacci ba. Dama ya kai inda yake son tsayawa a karatunsa, ya miƙe ya je kan katifar ya zauna. To ki kwanta gani a kusa da ke, shikenan? Ta ɗan ƙara matsawa dab da shi ta kwanta. Fuskar ta ya ƙura wa ido. Duk da a tsorace take ta masa kyau. Na zaci za ki ɗan rage kayan jikinki ko? Ga jakar ki can ki je ki canza kaya. Ita ta ma manta da wasu kaya da ke jikinta. Da a gida take ba za ta taɓa iya bacci da su ba.
Sai ta yi wanka ta canza kaya zuwa kayan bacci. Ta buɗe ido tana dubansa. Tashi ki canza, sai kin fi jin daɗin bacci. A ranta ta ce, in dai a wannan gidan za ta kwana ba za ta taɓa jin daɗin bacci ba. Ganin ta miƙe yasa ya matso mata da jakar kayanta, sannan ya juya mata baya don ta sauya kayan. Da sauri ta canza, ta dan fesa turare tunda ba wanka ta yi ba, ta koma ta rakuɓe a gefe. Sai lokacin ya juyo ya zuba mata ido. Ita ta ma rufe idanta. Yana kashe fitilar waya ta buɗe idanunta da sauri har da ƙara matsawa kusa da shi. Wai lafiya?
Ni wallahi tsoro nake ji. Wai a garin nan babu inda za a kama haya ne?
Zuba mata ido kawai yana kallanta cikin duhu.
Gara mu je mu kama haya mu kwana, da safe sai mu dawo. Ni kam da na rintsa ido na kawu nake gani.
Bai yi mamaki ba, ya sa hannu ya janyo ta jikinsa inda ya ɗora kanta akan kafaɗarsa. Ya zagayo da hannunsa ta bayanta, ya riƙe ta sosai a ƙirjinsa. Haka ya yi miki? Duk da dai a ranta bata so hakan ba, to amma ya ta iya tunda tsoro take ji. Ta yi shiru amma ta lafi a jikinsa, wanda hakan ya tabbatar masa da ta ji daɗin hakan. Babu daɗewa bacci ya ɗauke ta, shi kam ya kasa rantsawa. In ban da ƙara matse ta a jikinsa babu abin da yake yi. Idanunsa kuwa yana kanta, can kamar wadda aka tsikara ta firgita, ta ƙara ƙanƙame shi.
Wayyo Allah na, na gaya maka wallahi ba zan iya bacci ba.
Haba Aisha, ina tare da ke ɗin? Babu abin da zai same ki, ki baccinki. Ta kuma mai da idanunta ta rufe. Ga baccin tana ji, amma ta kasa yin sa. Duk yanda ya mata ya lura ba za ta iya bacci ba, ya tashi zaune. To tashi mi alwala sai mu raye daren da ibada, tunda baccin ba zai samu ba. Ita ma tashi ta yi zaune, ya miƙe zai fito, ita ma ta fito da sauri. Ya juyo yana dubanta, gaba ɗaya a firgice take. Bai taɓa sanin haka take da tsoron gawa ba. Zai shiga ban ɗaki ta riƙe shi, ya dube ta. To ki fara shiga, ni bari na jira ki. Ta marairaice fuska. Dubanta kawai yake yi, zuwa yanzu ta fara bashi dariya. To Aisha, tare za mu shiga ban ɗakin? Ta yi shiru. In hakan kike so mu je to. Nan ma ta yi masa shiru. Ikon Allah. Ya faɗi idanunsa a kanta. Shi kam ya ga ta kansa, yanzu ya zai yi kenan? Aisha, kin bar mu a tsaye. Na ce ki shiga kin ce tsoro kike ji. Zan shiga ke riƙe ni. Na ce mu shiga tare kin ki. To ya kike so a yi?
To mu koma ɗaki.
A'a, gara mi sallah. Wallahi ba zan iya bacci ba. To daure ki shiga ki, sai ni ma na shiga na je na yi. Sai mu je mi sallar ko? Ya faɗa yana miƙa mata butar. Har ta karɓa ta nufi ƙofa sai ta dawo. Je ka fara yi. Ya karɓa ya shiga. Tana tsaye a ƙofar tana jiransa. Ya fito yana faɗin, shiga ki kama ruwa sai ki fito mu yi alwalar. Ta karɓa ta nufi ban ɗakin cike da tsoro. Da ƙyar ta daure ta shiga. Bata daɗe ba ta fito, ya karɓi butar. Ya je gurin wata robar ruwa ya ci kota. Zo mu yi alwalar.
Kai kawai.
Ya dube ta cikin mamaki, bai ce komai ba, ya alwalar suka koma ɗaki. A gefen katifar ta zo ta zauna har lokacin idanunsa a kanta. Yana mamakin dalilin da ya sa ta fasa yin alwalar. Zuwa ya dab da ita ya zauna, ki daure mi sallah. Ta sunkuyar da kanta. Banda halin yi ne. Har lokacin yana cike da mamaki. Amma ɗazu na jajiya ta ce zaki alwala sallar magariba sai da aka raka ki.
Kanta a ƙasa ta ce, ni ma ban san da shi ba. Sai yanzu da na shiga toilet.
Sai yanzu ya gane me take nufi. Oke, to bari na je ni ne sallah. Ya koma gefe kan sallah ya tada sallah. Tana zaune a gefen katifa ta jingina da bango, idanunta akan ƙofa. Gani take yi kamar kawu zai shigo ɗakin. Ga bacci tana ji, dan a zaune take gyangyaɗi. Tana farawa za ta firgita ta buɗe ido. Ta dinga waige-waige ba abin da take gani, ta kuma komawa. Sallah yake yi amma hankalinsa yana kanta, har ransa ya ji tausayinta. Bacci ya ɗan ɗebe ta. Mamman ne ya fito zai shiga ban ɗaki. Jin motsinsa ta miƙe da gudu ta nufi inda Ahmad ke sallah. Dama zaman tahiya yake yi. Haka ta je ta kankame shi.
Wallahi gashi nan ya taho, na ji an nufo ɗakin nan.
Sai da ya sallama ya dube ta. Haba Aisha, kowa ya gaya miki wanda ya mutu zai dawo? Ki kwantar da hankalinki mana.
Ni ka raka ni na koma gurin su Hajiya.
Dare yayi Aisha, su ma sun kwanta. Bari na yi addu'a sai mu je mu kwanta.
Ni ba zan iya bacci ba.
Za ki iya Aisha. Sai da ya addu'a suka shafa a tare, sannan ya ce mata mu je ko? Zumbur ta miƙe, suka nufi gurin katifa. Ƙarshen katifar ta kwanta, shi kuma yana zaune a baki-baki. Ta rintse idanunta. Cikin ikon Allah bacci ya kwashe ta. Waya sai ya ɗauko zai kashe fitila, yana tsoron ta farka ta ga duhu ta ƙara firgice masa. Sai ya haƙura shi ma ya ɗan gida. Ba daɗewa aka kira sallah asuba, ya buɗe idanunsa a kanta. Tana bacci, da alama sai yanzu ta samu baccin sosai. A hankali ya tashi ya je ya alwala, ya wuce masallaci. A ransa yana addu'ar Allah ya sa kada ta farka ita kaɗai. Ana idar da sallah ya dawo don hankalinsa yana kanta, har lokacin bacci take yi. Sallah ya sai ya ɗauko ya matso kusa da ita ya zauna yana azkar, dan gari har ya ɗan soma wayewa. Lokaci lokaci kuma yana kallanta.
Yana jin so da ƙaunarta a ransa. Baccin da take yi kamar ƙara mata kyau aka yi. Ya gama ya ƙarasa kusa da ita ya ɗan gida, idanunsa a kanta, yana kallon ta har bacci ya ɗauke shi. Ita ta fara buɗe idanunta, ta sauke idanta a kansa. Bacci yake yi, ta tashi zaune a hankali, har lokacin bai motsa ba. Shin menene aibin Ahmad ne? Ta tambayi kanta. In dai har ba son zuciya ba, ta san ba shi da wani aibu da ya wuce talaucinsa. Ta ko ina Ahmad ya yi. Ahmad na son ta, dama burin kowace mace ta samu namijin da zai so ta. To ta san ita wannan gefen ta wuce wurin. To don me har yanzu zuciyarta ta kasa amincewa da shi? Dan har lokacin tana jin ba za ta iya rayuwar aure da shi ba, tana jin za ta iya rabuwa da shi. Har lokacin biliya ne a ranta, musamman idan ta tuno da irin alƙawarurrukan da ya mata, na idan sun yi aure zai canza mata mota, zai sama mata aiki, da irin ƙasashen da zai fita da ita. Idan ta tuno da irin waɗannan daɗin da yake gaya mata, gaba ɗaya sai ta ji a duniya ba wanda take so kamar sa. Wannan tunanin shine yake sawa ta kasa sakewa da Ahmad, balle ya ta bashi kanta a matsayin matarsa ta aure. Ya buɗe ido, karab suka haɗa ido da shi. Ta ji kunya yadda ya kama ta tana kallon sa, ya yi murmushi, ya tashi zaune bakinsa ɗauke da addu'a tashi daga bacci. Matsawa ya dab da ita, kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau, matsoraciya." Yana murmushi ya ci gaba da faɗin, "Kin kasa bacci, sannan ni ma kin hana ni bacci." Ya ɗauki wayarsa ya kalli lokaci. Da sauri ya miƙe, "Kai, na so na makara, tashi mu je." Ita ma ta miƙe. "Ɗauko kayanki sai ki je part ɗin Hajiya ki wanka ki shirya, ni zan fita gurin su Mamman." A tare suka nufi part ɗin. Duka matan suna falo, ta ƙarasa kusa da Hajiya ta zauna. Ya tsaya daga baya yana gaida su, suka amsa. Aisha ma ta gaishe su. Hajiya ta ce, "Ya kuka da mutuniyar taka?" Ta faɗi tana duban Aisha. "Ai Hajiya, wallahi ban mi baccin kirki ba. Na san arina." "Hajiya, ni fa yau zan tafi, har yanzu bacci ne a idona. Ba zan iya sake kwana ba." Anta Hasiya ta ce, "Yau fa Daddy zai zo." "Eh, idan ya koma gida na je ne masa gaisuwa. Ba zan ƙara kwana a garin nan ba." Hajiya ta ce, "Ahmad, gara ku je kawai. Mu muna nan tare da Alhaji, za mu dawo, sai uku insha Allahu." Bai so hakan ba, dan shi ma ya so sai an yi ukun zai koma. "Idan kuka ci gaba da zama a nan, wallahi ba ita ba, har kai ba za ka rintsa ba. Shi yasa na ce ku je kawai. Tunda kun riga kun zo kuma kun yi gaisuwar. To bari na je gurin Mamman." Sai dab da al'asar ya fito cikin shirinsa, ita ma ta gama shiryawa. Allah Allah take yi su zo su bar garin, dan jinta take yi kamar akan kaya take. Ga kanta da ke mata ciwo, wanda ta san duk ba zai wuce rashin wadataccen baccin da bata samu ba a daren jiya. Dan doki ta riga shi shiga mota tana jiran ya zo su tafi. Daga nesa ta hango shi suna magana da Mamman, amma ba ta jin abin da suke faɗa. Idanunta akan Ahmad ta fara maganar zuci. Zan haƙura na zauna da shi a haka. Yana so na, sannan yana nuna min duk kulawar da ta dace. Sannan Ahmad namiji ne da kowace mace za ta yi alfahari da shi a matsayin mijin aurenta.
Motsin da ta ji shi ya katse mata tunani. Da sauri ta dubi gefenta. Shi ne ya shigo yana faɗin, "Afuwa, na baki kina ta jira ko?" Ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ce masa komai ba. Mamman da ke biye da shi ya ce, "Ku gaida gida, mun gode, Allah ya ba da lada." Ta amsa da amin, tana faɗin, "Shi ma Allah ya ji kansa." Sun ɗan yi nisa ya juya ya dube ta. Ta ɗauko wayarta tana daddanawa. "Ai ba mai nisan da zaki samu network ba." "Eh, na gani ai." Ya ɗora da faɗin, "Kin ga hanyar nan an ɗan gyara ta, ba kamar wancan zuwan namu ba ko?" "Eh, tun zuwan mu na gani kuma ina ta so in yi magana. Ka san lokacin damuna hanyar ta fi muni." "Haka ne." Tafa suke suna ɗan taɓa hira, duk da dai Aishan ba wani magana take yi ba, har sai idan shi ya mata. Ta ba shi mamaki, sannan ya ji daɗin yadda ta sake, suna tafa suna hirar su. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin farin ciki. Sun kusa zuwa gida ya kuma dubanta. "Ko akwai abin da kike buƙata mu siya?" Ta girgiza kanta. "Oke. Ko za mu sayi kayan ti?" "A'a, akwai." "To shi kenan." A tare suka nufi part ɗinsu, kowanne ɗakinsa ya nufa. Shi ne ya fara fitowa ya nufi part ɗin anti. Tana zaune a falo, kallo take yi. Ta dube shi tana amsa sallamar da ya yi. Ta amsa cikin nuna kulawa. "Ya ƙarin haƙuri?" "Alhamdulillah, anti. Amma kun dawo da wuri, ai na ɗauka sai an yi uku." "Eh, ni ma hakan na so, to amma hakan bai samu ba." "To saboda me?" Ta faɗa tana dubansa. Ba zai iya sanar da anta saboda Aisha suka dawo ba. "Ajiya ce ta ce mu taho kawai. Ita ma baba ƙarami suke jira, za su taho idan ya je." "To Allah ya ji kansa da rahama," ya amsa da amin. "Na sa Khadija ta kai muku abinci." Da yake sanda suna hanya ya sanar da antin akan Khadija da Maryam su girka musu abinci. "Ina uwata?" Ya soma murmushi. "Tana can, Allah sarki. Duk gidan mun yi kewarta. Kar ki damu, idan zan dawo da babbar sallah zan taho da ita." "To Allah ya kai mu. Anti, bari na je na ci abinci, yunwa nake ji." Ya miƙe da sauri ya fice, ta bi shi da ido, dan tausayi ma yake bata. A ce yana da mata amma koyaushe neman inda zai ci abinci yake,
Ta taɓe baki. A ranta tana faɗin, tunda ka ji ka gani, sai ka yi haƙuri da duk abin da zaka gani.
Assalamu alaikum iyayen gajen haƙuri. Ina ta ganin ƙorafe-ƙorafenku akan labarin nan baya tafiya, ana ta zagaye a guri ɗaya, Ahmad na ban haushi, Ahmad akwai naci, Aisha kaza. Wata ma har da cewa masha Allahu mun gode, ta saka wasu emojis na yatsuna da harara da waye. To gashi nan dai sannu a hankali an zo muku inda kuke so. Aisha ta fara sauka. Ahmad kuma naci yayi rana. To, ko abin nasu zai ɗore? Ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni don jin yadda za ta kaya. Sai an jima.